A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Wa ba'd, 'yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mune wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya riskar da mu wannan lokaci domin fitowa mu amfanar da al'ummar shugaba alaihi salatu wassalam a ƙarƙashin wannan program da muke gabatarwa na fassara wa 'yan uwa a mafarkin da suka yi. Mune wa kowa fatan alkhairi, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya riskar da mu dukkanin alkhairi albarkacin shugaba alaihi salatu wassalam. To alhamdulillah, kamar yadda 'yan uwa suka sani, a Sankawi Native and Islamic Medicine, a cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, ita ce take gabatar muku da wannan program domin amfanar da 'yan uwa. Yau insha Allah biridallahi wa qudratihi za mu fassara muku mafarkin ƙadangare. Menene hukuncin da malamai suka fitar idan mutum ya yi mafarkin ƙadangare a cikin baccinsa? Menene hukuncin? To alhamdulillah, kamar yadda 'yan uwa suka sani, shi mafarki wato wani irin abu ne wanda yana zuwa da akasin abin da mai mafarki yake tunani a kwakwalwarsa. Wani mafarkin zaka ga kayi shi mara kyau ne, amma a ma'anar mafarkin wato mafarki ne mai kyau. Wani kuma mafarkin zaka ga kayi shi ya ba da ma'ana mai kyau a zahirance a yacce kai mafarkin, amma a fassara na hukuncin mafarkin zaka ga wato mafarki ne mara kyau. Ala ayyi halin dai, ya danganta da yanayin yacce malamai suka fitar da hukuncin a mafarkin da mutum yi. Kamar yadda yan uwa suka sani, wato alhamdulillah, gwargwadon iko, kamar yadda muka faɗa, duk abin da muke yi ba wai da ka muke yi ba. Na bibi fassarorin malamai da kuma hukunce-hukuncin da suka fitar a ƙarƙashin wannan fassara gwargwadon iko, kuma na tare ma'anonin da suka fitar guri guda domin na fitar da ma'ana ƙwaya ɗaya wacce take ishara akan wato hukuncin wanda yi mafarkin ƙadangare a cikin bacci. Sai dai kuma wato a wadin yana da faɗi, so amma ala ƙadir baƙa za mu ba da bayani gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu kuma ya so mu wato a furta a daidai wannan lokaci. So yan uwa, wato mafarkin ƙadangare yana ɗauke da abubuwa kamar haka. Idan wato mutum zai iya yin mafarkin ƙadangare, ya zamana wato a mafita ce a rayuwarsa, ko kuma canjin wato yanayi ne a rayuwarsa, ko kuma abin da i kama da wato ishara ta waɗansu maƙiya da suke kewaye da shi, ko a ko maƙotansa, ko a gurin aikinsa, ko a wani guri daban da yake mu'amalolinsa na rayuwa. Sai dai ya danganta da yanayin shi wanda i mafarkin. Yanzu a misali, abinda malamai suka ce, idan mutum ya yi mafarkin ƙadangare a cikin baccinsa, wannan yana ishara akan wato yana tare da wani mutum makusanci a tare da shi, wanda wannan mutumin kuma maƙiyinsa ne, zai iya wato ƙulla wani makirci da zai zama dalilin wato faɗawarsa a cikin wani ƙunci ko kuma damuwa. Idan mutum yi mafarki wato mafarkin ƙadangare, misali a nan ina magana akan mutumin da yi mafarkin ƙadangare kuma ya zama na bai da aure. Yawwa, ishara ce ta ana tare da wani mutum mai kwaɗayi, wani mutum mugu, wani mutum wanda za ku zauna a fuskarsa zai dinka nuna ma wato Allah, a bakinsa amin zai dinka nuna ma Allah, a fuskarsa zai dinka nuna ma far'a, yana faranta ma, amma a zahirin zuci, a baɗinin zuciyarsa ba Allah yake nufi ba. Wannan shine abin da malamai suka tafi a kansa. So amma idan ya zamana kuma wanda i wannan mafarkin mutum ne wanda yana da aure, malamai suka ce a wannan yana ishara akan wato canjin wata rayuwa wace wala Allah wannan rayuwar za a fita daga wani yanayi mara daɗi zuwa yanayi mai daɗi. Amma suka ce idan kai mafarki mallakar ƙadangaren, kai ka yi mafarki ka mallaki ƙadangare, to hakan yana ishara akan wato kai mutum ne mai kwaɗayi, kai mutum ne azzalimi, kai mutum ne wanda yake ƙiyayya da wani wanda yake makusancinsa, wanda kuma wato ko dai ka ƙulla masa wani makirci, ko kuma za ka iya ƙulla masa makirci wanda zai iya zama dalilin faɗawarsa a cikin wani yanayi mara daɗi. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala yi mana afuwar dukkanin munanan ayyukanmu, ya riskar da mu a sirrin kyawawan ayyukanmu albarkacin manzala sallam. Da haka shi mafarkin kadangare wani irin mafarki ne wanda yana iya zuwa da farin ciki, yana iya zuwa da gargaɗi akan waɗansu munanan ayyuka da mutum yake aikatawa.
Kuma yana iya zuwa wato da ishara akan wato waɗansu makiya da suka kewaye mutum. Da haka yan uwa, kamar yadda kuka sani, wato wannan cibiya ta mu ta Asankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, tana nan a cikin garin Kano. Kuma muna mu'amala da mutane daban-daban, muna mu'amala da 'yan kasuwa, 'yan siyasa da ma abin da i kama da haka. Wannan cibiya tamu tana da nambar waya da za a iya tuntuɓar ta ta hanyar WhatsApp ko kuma direct kira, musamman waɗanda suke a Najeriya, direct kira kenan. Waɗanda suke a ƙasashen waje kuma za su iya yi mana magana ko kuma su kira mu ta hanyar WhatsApp. Nambar wayan da za ku iya tuntuɓar mu don neman fassarar wani mafarki ko kuma ƙulluwar mu'amala a tsakaninmu ita ce 070 a 6 6 6 77 916. Za ku ga da nambar wayan a jikin sikirin ɗinmu. Kuma wannan cibiya da kuke gani, wato tana ayyuka daban-daban, wanda kamar yadda kuke ganin waɗannan magungunan, 'yan uwa, wannan da kuke ganin sa sabulu ne. Wannan sabulun, duk wani wanda yake mu'amala da mu ko yake zuwa gida karɓar magani ko ƙulluwar wata mu'amala a tsakaninmu, ko kuma yake bibiyar mu a channel ɗinmu na YouTube mai suna Asankawi TV, ko page ɗinmu na Facebook mai suna Yahaya Sahabi Asankawi ko Asankawi Yahaya Sahabi, zai wahala ya zama na bai san wannan sabulun ba. Wannan sabulun yana da matuƙar tasiri a jikin ɗan adam, domin wannan sabulun mun haɗa shi ne domin amfanar da al'ummar manzo Allah sallam. Yana amfani a ɓangarori daban-daban. Misali, idan mutum yana fama da wato matsaloli na lalacewar harkokin kasuwa, ana yin amfani da wannan sabulun, albarkacin Annabi alaihi salatu wassalam ana samun warwara. Idan mutum namiji ko mace, budurwa ko wace ba budurwa ba, tana fama da wato aljanu a jikinta ko a jikinsa, wannan sabulun yana da matuƙar tasiri sosai wajen wato kore shaidanu a jikin mutum, ko da ku aljanun na kithul wa'adi ne, wato aljani mai saba alkawari, wanda zaka ga an je gurin malami an yi ruƙiya, ya ce ya fita, amma daga baya kuma dawowa, ko kuma kaga aljani yana ƙoƙarin hana mace aure, ko yana ɓarar da cikin mace, ko kuma yana lalata mu'amalolin mutum. To wannan sabulun ana yin amfani da shi mutum, wato kamar ya ce ake amfani da wannan sabulun, haka kamar ya ce ake amfani da normal sabulu, haka ake amfani da shi. Sai dai ka'idar sa ƙwaya ɗaya ce kawai: idan ka mallaka, ba za ka ƙara yin amfani da wani sabulu daban ba har sai ka kammala amfani da wannan sabulun, shi ne zai zama sabulun wankanka. Akwai hayaƙi da muke haɗawa da shi, wanda wannan shine hayaƙin da muke amfani da shi domin, afuwan yan uwa, wannan shine hayaƙin da muke amfani da shi domin wato a ƙara ƙarfafa ƙarfin wannan sabulun, wanda idan mutum ya fito daga wanka da danshi danshin ruwa a jikinsa, wankan sabulu kenan, to za ka ɗauki wannan hayaƙin ka tirara a jikinka da danshi danshin ruwa a jikinka. To albarkacin Annabi alaihi salatu wassalam, matsala dai ta lalacewar harkokin kasuwa, matsala ta abin da ya shafi aljanu, warware sihiri a jikin mutum, ko aka binne masa, ko aka ƙona masa, ko aka yi wani tsafin dan a tasirantu da sha'anin rayuwarsa, ko aka kulle abraj burjin taurarinsa gaba ɗaya, to albarkacin Annabi za a samu warwara, Allah subhanahu wata'ala zai yayi. Sannan yan uwa, a ɗaya ɓangaren akwai magunguna da muke haɗawa daban-daban, ga su nan dai kuna gani. Magani, akwai magani na abin da ya shafi wato maganin ƙarfin maza sadidan. Muna da magunguna na ƙarfin maza, na ƙara girman gaba da kauri, sannan kuma da abin da ya shafi wato wadatuwar ni'ima ruwan jiki a jikin mutum kenan. A wannan shine abin da yake da akwai. Akwai maganin basir sadidan, sanyi, shawara, typhoid, malaria. Muna da kuma ingantaccen maganin HIV and AIDS, wanda albarkacin Annabi alaihi salatu wassalam, duk irin yacce cutar HIV ta taɓa garkuwar jikin mutum, idan muka ɗauki wannan maganin muka ba wa mutum ya yi amfani da shi, albarkacin Annabi alaihi salatu wasalam, sati ɗaya, biyu, uku, Allah subhanahu wata'ala zai lalata sha'anin. Ka san wato ita cutar HIV tana da wani irin abu, cuta ce wacce take gudana a cikin jinin mutum. So idan ka yi amfani da wannan wato maganin namu, gaba ɗaya gaba ɗaya zai zamana wato jinin naka gaba ɗaya an canja jinin naka. To daga wannan lokacin jinin da kake da ta tasirantu da shi zai zama na wannan jinin gaba ɗaya ya rabu da jikinka, gaba ɗaya ya rabu da gangar jikinka. Zai zama na wato ka wadatu da sabon jini wanda kuma babu wannan cutar a ɗauke da shi. A yan uwa, kamar yadda kuka.